Kada ku manta ku yi subscribe, sannan ku dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa.
Labari da ɗumi-ɗuminsa, lauyoyi tara sun kai Safara'u da Gwanja da Murjanatu ƙara gaban kotun shari'ar Musulunci. Ko mai yayi zafi haka? Amma dai kafin nan ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Wasu lauyoyi guda tara sun kai wasu mutane guda 10 ƙara waɗanda suka shahara a shafin TikTok. Mai magana da yawun kotunan jihar Kano, Baba Jibo Ibrahim ne ya tabbatarwa da BBC lamarin, inda ya ce lauyoyin sun rubuta takardar koken inda suka ce mutane 10 na ƙoƙarin ɓata tarbiyya ta hanyar yin waƙoƙin batsa da baɗala. Lauyoyin sun shigar da ƙarar ne a gaban kotun ɗaukaka ƙara ta shari'ar Musulunci da take Bichi, inda daga baya kotun ta buƙaci kwamishinan 'yan sanda na jihar da a lalubo mutanen a gudanar da bincike a kansu. Cikin mutanen da suka shahara a TikTok da aka kai ƙararsu akwai Mr. 442 da Safara'u da Ɗan Maraya da Ahmad Bot da Kawu Ɗan Sarki. Sauran sun haɗa da Ado Isa Gwanja da Murja Ibrahim Kunya da Ummi Shakira da Samha M Inuwa da kuma Babiyana. BBC ta tuntuɓi Ado Gwanja don jin lamarin, amma wayarsa ta ƙi shiga, sannan bai amsa saƙon da aka tura masa ba da zummar sun yi wannan magana da shi. Sai dai mun samu Mr. 442 wanda ya ce tashi kawai ya yi daga bacci ya ga takardar na yawo. A yanzu babu abin da zan ce tunda batu ne na shari'a, amma na miƙa wa lauyana wuƙa da nama. Haka su ma sauran waɗanda aka kai ƙararsu duk ba a same su ba zuwa lokacin wallafa wannan labarin. Ko a kwanakin baya dai sai da aka yi ta cece-kuce a shafukan sada zumunta kan cewa hukumar Hisba a Kano tana neman Safara'u. Sai dai a wata hira da BBC, Safara'un ta ce bata san da wannan batu ba. Haka kuma akwai waƙar da Ado Gwanja ya yi a baya-bayan nan ta Asosa, wadda ta yi matuƙar jawo cece-kuce da raddi har daga malamai. Ita ma Murja Kunya, wadda ake yawan ganin ta a TikTok tana yawan zagi da ashariya, inda ko a kwanakin baya sai da ta yi bidiyo a TikTok tana ɗura wani ashar kan ya yi mata ƙarya da cewa ta mutu. To duka duka anan muka zo ƙarshen labaran namu, sai dai idan bidiyon da muka saka maka ya burge ka, sai ka danna mana alamar liking. Idan kuma Allah ya sa yau ne farkon kasancewarka da wannan tasha ta mai albarka, sai ka yi haƙuri don Allah da annabi ka taimaka ka agaza ka danna mana subscribe. Kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Muna godiya da kasancewa da tashar mu ta Jimina Hausa TV.